Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban wannan majalisa ta ceton ƙasa, wato Burko Hajiya Rakiya, wacce take jagorancin gidauniya ta ceton ƙasa, wadda a ƙarƙashin gidauniyar nan ta ceton ƙasa ne ta fitar da wani gidauniya na taimakon 'ya'ya mata a yayin haihuwa, irin mace-macen da ake samu a yayin haihuwa da kuma mace-macen ƙananan yara. A ci gaba da tattara kuɗaɗe da ake yi domin tallafa ma wannan fanni da samar da magunguna da kuma asibitoci wacce za a kula da waɗannan masu haihuwa da kuma ƙananan yara, matsalolin da ake samu domin a rage mace-macen da ake samu. Ita wannan shugaban wannan kwamiti ta kai wani ziyara ofishin ministan cikin gida domin wayar musu da kai dangane da wannan ƙuduri nata, kuma ta wayar musu da kai ta yadda su ma za su taimaka ma wannan fanni domin sauƙaƙa mace-macen da ake samu na ɗiya mata a yayin haihuwa da kuma ƙananan yara. Daga cikin ma'aikata na wannan ma'aikata ta ministan cikin gida sun bayyana zuwan ta a matsayin wani abu na ci gaba da kuma wannan ƙuduri da ta yi take ƙoƙarin cimma, wanda za a taimaka ma ɗiya mata da iyaye mata a yayin haihuwa. Ya ci gaba da cewa wannan tunani ne mai kyau kuma hanya ce da za a taimaki bayin Allah marasa ƙarfi, domin ita wannan matsala babbar matsala ce da ta fi shafan mutanen da suke yankin karkara da kuma ƙauyuka da ke cikin ƙasar.